قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana haɗuwa don ci gaba da wannan karatu Ladduba na masallaci a kowace rana irin ta yau da kuma gobe, mukan gabatar da wannan karatu domin
Ilmantar da ɗan uwa masallata a duk inda suke, musamman ma kuma waɗanda muke tare da su a wannan masallaci mai albarka, a wannan headquarter ta mu ta ƙungiyar mu Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan garin Abuja. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai buƙatar mu nuna godiyar mu ga Allah Subhanahu wataala. Bayan mun yi godiya ga Allah, sannan mu yi godiya ga ɗan uwa da suka halarci taro na wa'azi na ƙasa da aka gabatar a garin Abuja, a garin Kaduna, wadda kafin a yi wa'azi an yi program daban-daban. Daga ciki akwai wata muhadara da aka yi wanda na san kun bibiya, muhadara mai cike da ilimi da ilmantarwa akan mummunar aƙidar nan na waɗanda suka ce su kansu su ne ‘yan ƙala ko ‘yan tatsine, waɗanda suke ganin sun wadatu da Alƙur'ani kawai, ba ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ka ɗauki Alƙur'ani gundari ka riƙe shi ka ce za ka yi aiki da shi babu hadisi. To in ka ci gaba da tafiya ma, fassarar ibadarka da zai fassaru ba da Alƙur'ani ba. Misalai da yawa sun gabata, an yi wa'azi, an kawo ayoyi da hadisai da misalai waɗanda suke nuna Alƙur'ani wahayi ne, hadisan manzon Allah ma wahayi. Allah ya saukar da Alƙur'ani, amma Ƙur'ani ba zai fassaru ba da aka saukar manzon Allah shine wanda ya bayani. Manzon Allah ya je ya karɓo sallah a wurin Allah Subhanahu wataala shi da kansa. Allah ya ce a ɗauko shi a kawo shi don ya farlanta masa sallah. Amma Ƙur'ani cewa ya yi sallah, ya yi ake sallah? Raka'a huɗu na azuhur, raka'a huɗu na la'asar, raka'a huɗu na lisha, raka'a uku na magariba da muka yanzu, raka'a biyu na asubahi. Ina ayan Qur'ani? Babu. Idan ka ce to kai Alƙur'ani kawai za ka yi, babu wani aya cikin ayoyin Alƙur'ani da ya nuna mana yadda ake sallah. Akwai ruku'i a cikin sallah, Qur'ani ma ya ce a yi ruku'i, amma Qur'ani da aka ce a ɗaukako daga ruku'i ko akwai araba?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Sai Allah ya ce Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, ay sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Kaga ce da ruku'i. To in kai ruku'i, ya ake ruku'i? Kama hannu a gwiwa ko? To in ka kama, to in ka ce sami Allahu liman hamida, sai mu ce kawo aya. In kuma daga ruku'in ka tafi sujada, sai mu ce to ya ba ce ka haka? Kaga sai zaka riƙe ta kanka in ka ce ba ruwan da hadisi. Amma da ka ɗauko hadisin da manzon Allah tsara da mishin Allah su tabbata a gare shi, ya ga wani ya yi sallah irin sallar da ake cewa ‘yar mudi. Kun san sallah ‘yar mudi? Ba yawa ba lada. Ba yawa ba lada. Wai ba yawa sai lada, ba yawa ba lada. Sallah ce da magana. Ya yi sallah irin sallar da ya yi ga ta da kamata, sai ya zo sai ya sallama ga manzon Allah. Yana ce assalamu alaikum, yana gaida manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Je kai sallah don ba kai sallah. Sai kuma ya sake irin ta, ya sake dawowa yau manzon Allah sallama. Annabi ya ce koma kai sallah fa innaka lam tusalli, kai ba kai sallah ba. Ya dawo wani uku, manzo Allah ce koma kai sallah, ba kai sallah. Sai ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah, ba ni da wata sallah fiye da wadda kaga na yi, fa allimni ya rasul. Ya wasu akwai ne To sai manzo Allah ya koya masa, ya ce idan ka tashi zuwa ga sallah fa kabbir, kabbir Allah, summa qra ma tayassara minka min alquran, karanta abin da ya sauka gare ka na alqur'ani. Qur'ani ma ya ce faqra'u.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Ku karanta abin da ya sauka gare ku na daga alqur'ani. Kenan a sallah ana karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Akwai inda manzo Allah ya kira ita kanta karatun Fatiha a matsayin sallah. Mai sallah in yana sallah ya raba sallah kashi biyu tsakanin da Allah. Allah madaukakin sarki a hadisin kudusi ya ce wa manzon Allah, mai sallah ya raba sallah kashi biyu, rabi nashi, rabi na Allah. Karatun Fatiha Allah ya ce sallah ce kashi. Yayin da kace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji ta da kai, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode. In ka ce ar-rahmanir rahim, Allah kai ne mai rahama mai jin kai, sai Allah ce athna alayya, bawa na ya yabe. In ka ce maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, sai Allah ce majjadani abdi, bawa na ya jinjina ya girma. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako, sai Allah ce hada baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanin da bawa, ya bauta mini kuma ya nemi taimako na. Yanzu ka ce Allah kaɗai za ka bauta mishi, shi kaɗai za ka nemi taimakonsa, ka ga alƙawari. To kar ka warware. In baka warware ba kana kan wannan, sai Allah ya ce ya kai bawa na, roƙi abin da kake so. Salman shi hada baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. To me zai roƙa a lokacin da ya tashi? Sai ya ce ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Yaya?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Sai ce me?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Ma'ana daga nan ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Tun daga kan nan har zuwa ƙarshen sura duk na bawa Allah. Na Allah kuma madaukakin sarki shine ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan duk hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To ka roƙi abin da kake so, sai ka ce ya Allah ka shirya da mu ta farkin ka madaidaici. Babu abin da kai shirya. Duk duniyar nan ka samu, ka samu dukiya, ka samu kaza, ka samu kaza, in ka mutu ba a kan shirya ba, ka yi babban asara. In ka mutu ba a kan addinin musulunci ba, ka yi babban asara. In ka mutu ba a kan sunnan manzon Allah ba, ka yi asara. In ka mutu kana ɗan bidiya, ka shiga. Yi ƙoƙari ka tsaya akan sunnan, shine ma'ana ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya da mu ta barkinka madaidaici. In ka ganka akan hanyar Allah, ka gode wa Allah. Ba dabaran ka ba ne, ba wayon ka ba ne, wani irin taimako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin akwai wanda ga sunan da yawa ba su zama to shi ne. Wa ma kunna linahtadiya laula
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
In ba don Allah ya shirya da mu ba, da mu zama to shi ne. Wani kila da yanzu kana nan ka zama ɗan bidiya. Ku kalli wani tsoho tito a social media, hadara ta yi girgiza. Ai kun gani ko? Ga su tsoho da wani abu sai ya tsalle, sai ya juya, sai ya yi wace ne, sai ya dawo. Kaga wannan babu shirya ko? Ga tsoho nan amma tsoho mai ɗan bidiya. Dubi wannan kwanaki da muke ciki da ake ta maulidi. Ai duk wanda suke maulidin da mafi yawa masoya ne ga Annabi, ƙauna ne ga manzon, soyayya ne ga manzon. Amma duk da kake son Annabi, ka kai sai na Abubakar son sa? Duk da kake son Annabi, ka kai sai na Umar son sa? Duk da kake son manzon Allah, ka kai Usman, sai na Usman? Ka kai sai na Ali? Ba ka kai shi. Sun rayu da shi. Shin ranar 12 ɗin nan ga wata na Rabiul Awwal ya zagayo suna raye ko bai zagayo ba? Ya zagayo. To yaya suka yi?
Allah ya yi murna da kai. Karanci tarihi, me ya yi Sayyidina Abubakar yi, me ya Sayyidina Umar yi, me ya Sayyidina Usman yi, me ya Sayyidina Ali yi, me ya sauran sahabban da suka yi, wanda Allah ya yaba musu a cikin Alƙur'ani cewa suna son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ƙaunar da suke wa manzon Allah ya fi ƙaunar da muke mishi, domin sun rigaye mu. Sayyidina Umar ne manzon Allah ya riƙe hannunsa suna tafiya, ya ce duk duniya ba wanda nake so kamar ka ya Rasul, in ban da rai. Annabi ya ce a kuma har yanzu da sauransu. Ai sai ka ji kana son annabi.
في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar manzon Allah, abin da annabi ya koyi koyi da shi. Qur'ani har yanzu ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Abinda annabi ya zo ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu. Sai da Qur'ani Allah ya rantsuwa ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Sai ya
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت.
Sannan
ويسلموا تسليما.
Fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangiji, la yu'minuna, ba za su imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka shugaban su, sai sun sanya ka alƙali cikin duk abin da suka yi saɓani. In kai hukunci kace kaza ne, su yadda. Sai annabi ya zama haka, abin da ya hukunta kowa ya amince, bai jin kai a cikin ransa, sannan kake zama tuwa mai imani. Kar ka saba mishi. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
wa nuslihi Wani aya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Duk wayannan ayoyi suna nuna kar a saba wa manzo, abin da ya zo da shi a karɓa. Saboda haka yanzu ka riƙe da sallah, annabi abin da ya yi shine menene? Azkar. Astaghfirullah, astaghfirullah, su Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Duk yadda falalan alqur'ani darajar sai ba a ce ka karanta shi lokacin, sai aka ce kai wannan a sallah ne ka yi koyi da mutum. Istighfari ma sau in kana jin za ka iya yin sau 10, aka ce a uku ne. In kai fiye da uku a wannan wurin laifi ne, amma in ba wurin ba ka yi sau miliyon.
An tashi yanzu kana zaune kana sauran karatu, ita istighfari ka so 1000, i so 10,000 kana iya. Annabi kan zauna a wurin guda kafin ya tashi ya yi so 70, ya yi so 100, duk da an gafarta masa. Yana zaune ne ko? Amma a wurin sallah ya yi guda uku. Saboda ɗan kurakurai da kai a cikin sallah da sauransu da abin da ya kamata haka. Saboda haka koyi da annabi shine zaman lafiya. Soyayya ga manzon Allah shine a ce annabi ya ce, ka ce to shi kenan. Amma ka zo da wani abu sabo ka ce ni ina ƙauna, zan fito in yi disco, zan fito in yi rawa, in ce wani ma mun haɗu da su a hanya muna tafiya za mu je gari. Wani rigarsa a tsaye yake, wani ya shafa fauda, wani ya sa wani dodo-dodo a fuskarsa, wani ya ɗauki akwati a kansa, wani ya yi gambu, wani yana kwanci yana jansa. Wani ne wani masoya annabi. Yaushe soyayyar annabi kuma ya zama to akwai hauka a ciki? Ya kamata zikiri da ambaton Allah da yake ƙarawa nutsuwa. Yanzu ku duba ga shi a masallaci kowa na cikin nutsuwa. Sai a karanta da ku gane. Kullum zikiri na Allah nutsuwa yake ƙara. Saboda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Sai Allah ya ce,
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Sai masu imani su zikirin Allah nitsa da su yake. Ne ƙaunar Allah za ta su cikin nutsuwa. Yanzu da son annabi ka ya kamata, abin da ya kamata ka yi, ka bi kowa yi wa annabi salati. Ka zauna ka yi ta salati, ka yi ta salati. Ai wani sahabi ya fuskanci manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, me ga gani a cikin sallah ko a cikin addu'o'ina zan kasa kamar kashi uku, kashi ɗaya in ta maka salati. Manzon Allah ya ce da ka ƙara da ya sai ce to zan kasa ma'ana kashi uku ya zama to kashi ɗaya ko biyu bisa uku ya zama to duk salati. Annabi ce da ka ƙara da ya sai ce to zan mai da rabin addu'o'i na salati ne gare ni. Manzo Allah ce da ka ƙara da ya sai ce ya Rasulullah, zan sanya ba zan roki Allah komai ba, salatin ka kawai zan yi ta yi. Sai manzo Allah ya ce to a lokacin kuma da Allah ya yi maka dukkan bakin ciki, da ya biya maka dukkan buƙata, har ma abin da baka roƙe shi ba da ya biya maka. Daga bakin ba aka ji wannan? Daga bakin ba. A sai kana ƙaunar annabi gobe ka fi kowa yi wa annabi salati. Kana istighfari, kana salati annabi, masoya annabi. Saboda haka sai babu masoya manzon Allah kamar Ahlus sunna. Su yawaita annabi salati, su yawaita zikiri, su yawaita istighfar, su yawaita nafilfili, su raya gidansu da karatun alqur'ani. Kaga an ce musu annabi ya ce sun bi, ka dubi wandunan su sama ba sa jan kaya ka, saboda annabi ya ce kan a ja kaya ƙasa. Wanda duk kaga kayan sai yana ja ƙasa ba mai son annabi ba. Domin annabi ya yi tokaci ya ce kar ka taka wandonka, kai kuma kana kan rigarka kana taka wandonka, to ina soyayya ga manzon Allah? Ai duk wanda kake ƙauna to abin da ya faɗa za ka yi. Kana ƙaunar babanka, kana ƙaunar mahaifinka, ka zo ka durƙusa ka gaishe su. Amma ce wani an ta je kai kaza, ce baba ba zan yi ba, amma kuma ya durƙusa ya gaishe shi. Za a ce wa ai mai biyayya ne ya durƙusa, amma kuma an ba shi umarni ya yi. Saboda haka sai kenan kaga wajibi ne mu yi da'a, mu yi biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, irin abin da ya zo da shi sai abi. Sahabban nan sun rayu da manzon Allah, wannan ranar ya zagayo ba su irin wannan bare ma irin yanzu daga mata sun fito, yara sun fito, yake ya saba ko kun san abin ba haka yake, amma wajen kar ku faɗa a ce kun zama yadda za a, amma dai waɗansu daga cikin suna ƙoƙari suna tsawata. Saboda haka ya ta tsawatawa, kar ku yi kama da kiristoci. Qur'ani ya gwada mana addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce kar mu koyi da Yahudu da Nasara wurin ibada, wurin abubuwa da irin abin da suke daura. Sun ɗauki ganga a cocin su, kai ma ka ɗauki ganga. Sun yi suna tafiya suna iya suna rawa suna kai ma kana yi, to me bambancin addinin ka? Allah ya sa a gane.
آمين.
Ƴan uwanmu ne, masoyanmu ne, daga cikin mu suke, to dole a musu nasiha da wa'azi da lalama har su gane yadda ake ƙaunar manzon Allah. To irin muhadarar da aka yi a taron da muka yi a wancan taron ya karantar da mu cewa waɗanda suke ganin cewa Alƙur'ani kawai ka dogara da shi, Ga misalin da na kawo mana. Wannan bawan Allah ya je yana sallah, ya zo wurin manzon Allah kira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ya je ka sake sallah. Sai dai dawo ce, ina rantsuwa ya Rasulullah, babu sallar da na iya, ka koya fa allim. Annabi ya ce in ka tashi zuwa ga sallah kai kabar Allah, sannan ka karanta abin da ya sauka daga Alƙur'ani. Sun marka, sai manzon Allah ce kai hatta tatma'inna rabi, sai ka nutsu cikin ruku. Sun marfa, sannan ka ɗauka ko ka ga da manzon Allah ce ka ɗauka. Qur'ani ne cewa yayi warka umma arraki ko ruku tare da masu ruku, amma ga annabi ya ce sun marfa, sai ka ɗauka ko. Ba za ka samu wannan a cikin hadisi, a cikin Qur'ani ba, amma sunna ya gwada ba. Hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita kana tsaye. Sun masjud, sannan ka daina sujada. Qur'ani ba inda yake ka ɗauko daga sujada, ko akwai? Sai dai Qur'ani ya ce kai sujada. Kenan Allah madaukakin sarki da yayi magana a yi sallah da ruku'i da sujada, ai shi da sallah. Babu inda aka ce ka ɗauko daga ruku'i, ba inda aka ce ka ɗauko daga sujada. Amma hadisi sun gwada maka wannan. Alƙur'ani ya gwada mana mu yi zakka. Babu inda aka ce misalin zakka kaza ne.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku da sallah, ku ba da zakka. Amma ya ake zakka? Sai da annabi ne, sai ka mallaki misali, sai ya shekara. Wanda yake ya ga yayi noma kuma na hatsi, Qur'ani ya ce wa atu haqqahu.
وآتوا حقه يوم حصاده.
Yawma misali ko yawma hasadi, dole da aka girbe amfanin gonan, to ku ba da zakkansa. Shi ba sai ya shekara. Idan yi wata 3 ko wata 4 aka girbe shi, to za a fitar shi zakka. In an shayar da shi da ruwan sama, ga yadda za a fitar da shi, 1 bisa 10. Idan an shayar da shi da ruwa na zamani, kai ka ɗebo ruwa daga kogi ka shayar da shukarka, 1 bisa 20. Idan aka samu wani alƙur'ani ba za ka samu, sai sunna ya bayyana. Saboda haka kar ka wahal da kanka. Masu irin wannan waɗanda shubha ya ɗauke su, rikitarwa ya ɗauke su, waɗansu ne kawai. Waɗanda akwai wanda ma shi cikinsu ‘yan alƙur'ani yau wanda ƙur'ani yake bi, sai ce kai shi yanzu ya gane ma Allah ya ce babu wani annabi da muka aiko illa bi lisani qaumi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Babu wani annabi da muka aiko ba ce an aiko shi da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, zai bayyana musu. Sai ce ni har yanzu wannan ya annabi bai zo da kuma Hausawa annabi bai zo ba. Saboda haka kace illa bi lisani qaumi, sai da harshen su, domin annabi mu na annabi ba shi. Kaga daga rikitarwa gaba ɗaya koma kan ya yarda yanzu gaba ɗaya, wato annabi ma ba a aiko annabi ba Hausa da haka ba zai yi wa ba, ba zai bi annabi Muhammad ba. Wanda yake bin annabi Muhammad ya zama kafiri. Kaga daga wannan yarda da Qur'ani kawai ya rikitar da shi, kwakwalwarsa ya buga. Na haɗu da shi gaba da gaba muna magana, wani mutum da na san shi. Sai na shiga kake zakka, ya ce ai kullum zakka nake. Ya ce kullum, ya ce zakka, ya ce waje ya saboda haka in ka ce ba za ka koma wa sunna, sai ka rikici. Allah ya sa mu.
آمين.
Saboda haka Allah ya saka wa su Malam Ibrahim Sina da sauran waɗanda suka yi mana Abubakar da sauran malamai da suka jagoranci wannan jalsa mai albarka, su Sheikh Abdullahi Baban Gwale, sun yi iya ƙoƙarin su don su aika da saƙonni akan wannan shubha na wannan bayan. Sannan mun gabatar da lancin na littafin Sheikh Abubakar Mahmud, wanda shi ne uban kowa ya sani irin yadda ya karanta da al'umma aƙida. Kuma wannan taron ya yi armashi, ya yi albarka. Littafinsa ne wanda ya rubuta, Manufata, Where I Stand, wanda yana shita Dr. Ismail Tsiga yana rubuta. Muna addu'a Dr. Ismail Tsiga yana rayuwa amma bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sai ya ɗauko kasan kasa yana sauraron mana. A cikin wannan littafi za ka san waye shi da Bakar Mahmud.
Me tarihinsa, ya yara, me manufarsa, ka ga irin zaman da ya yi da magabata. Shi ne ba sanadiyar kafa Rabitatul Alam Islami, World Muslim League. Shi ya ba Sardauna shawara kasancewa tare da shi, ya za a ba wa majalisar koli na ƙasar Saudiya shawara abinda zai haɗa kan ƙungiyoyin musulmi na duniya. Da shawara suna kafa Jama'atu Nasril Islam. Shi yasa ƙungiyar mu ta Jama'atu za ta yi wata suna lokacin da ta zo farkon abin da aka samu da Izalatul Biɗa. Sai da ya karanta ce to Izalatul Biɗa, in kun kusa da biɗa sai ne sai aka yi shi wai ka ba su in ba biɗa to ba sai sunna. Malam ne kawo. Shi yasa wani ta yana da wani ya ce malam an ce wani ne izala ce a ni an ubanta ba ɗan ta ni ne ubanta. Saboda haka kenan wannan ƙungiya gabata da irin gwagwarmayar da aka yi ba za a gushe ba. Kowane lokaci sai ka tuna da Sheikh Abubakar Mahmud, sai ka tuna da Sheikh Ismail Idris, sai ka yi musu addu'a da sauran magabata. Shi yasa da kuka zo lancin littafin shi Dr. Ibrahim Jalo Jalo, shugaban majalisar malamai namu, sai ya shi ma bari ya ba da wata gudunmawa da ƙungiya za ta bayar wurin raya aƙida da karantarwa da malami. Shi ne ƙasashen duniyar musulmi da ba sa jin Turanci, ba su kuma jin Hausa, to bari a mai da littafi ko ba Larabci, duk wanda ya karanta ya gane waye shi ɗaukar Mahmud. Ya zauna ya rubuta, amma kafin da ya sai ya samu Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud ya shiga abin da ke so littafin malam ku ne ƴaƴansa na tsatso, ko ƴaƴansa ne na aƙida, duk abin da za mu ya kamata da yardar ku. Dr. Ahmad ce ni ma ina da wannan tunani. Sai ce to bari in kawo ƙoƙarin da ne ka fara gani, sai mu haɗu da kai. Sai ya kawo, sai Dr. Ahmad ya ce a to ba abin da ka rage, ya ka ne ci gaba na amince da duk lokacin da ya rubuta ya kawo ya duba haka ya. To shi yasa lokacin da za mu yi ƙungiyar amma Ahlus Sunna ne misalan da su, shi yasa ko sai da ya kai zuwa kowa. Kuma da ba mu da muka shirya, ƴan uwanmu ne misali na Jos suka shirya wannan don ganin abin da ya kamata a yau ma in sun rubuta mana gayyata saboda girman malam, darajar malam za mu ya kamata mu ma idan wani abu mai irin wannan ya zo da zai haɗa kan al'ummar, ya kamata kowa a shi. Shi yasa ba za mu gushe ba, muna godiya ga waɗanda suka ansa gayyata da ma waɗanda suka turo wakilci da kuma waɗanda suka ba shi da ya tsaya lokacin da aka buga littafin aka ce ga littafin da aka buga masu buga shi, sannan mu zo mu gabatar da shi. Ba lancin za mu yi ba, za mu yi presenting ɗinsa da al'umma don ya shiga ko don in an yi lancin wani malam ya samu kuɗi ake son tara. A'a, manufar malamin da muke so mu yaɗa. Sai gwamna ya ce ku ba ni kuɗi a raba a neman buga. Na ce mun amince zo ka buga. Saboda haka shi yasa ya buga. Kun ga ya cancanci shi ma mu godiya ta musamman. Bayan shi kuka ce His Excellency Senator Abdul Yari, ga abin da muka yi, muna so mu gabatar da wannan littafi. Kana cikin ɗaliban mara, kana cikin 'yan siyasa suke da alaƙa da wannan gida kai tsaye. Muna so ka zo ka zama chief presenter. Shi yasa ya